Rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yabo da godiya tabbata ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, tsira da amincin sai ƙara tabbata bisa fiyayyen halitta, manzon tsira, shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallama, da ahalinsa da alayen shi da sahabbansa masu albarka da waɗanda suka biyo baya zuwa ranar hisabi. Al'ummar Najeriya da al'ummar da suke jin mu a manhaja ta zamani, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To, kafin mu shiga watan shirin gadan-gadan, kasan an mana rashe-rashe da dama. Mai girma Galadiman Kano, Baban Abdullahi Abbas kenan, shugaban jam'iyyar APC, kuma shugabana, kuma ƙanina a shekaru, kuma ƙanina a siyasa. Ina roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ji ƙan Galadiman Kano, ya gafarta masa, ya kankare masa zunubansa, ya kai rahama kabarinsa. ‘Ya'yansa kuma Allah ya ba su haƙurin rashin, mu ma Allah ya ba mu haƙurin rashin, domin rashin Galadiman Kano Alhaji Abbas ba wai rashi ne kawai na ‘ya'yansa ba, rashi ne na Najeriya gabaki ɗaya da kuma jihar Kano. Wannan ya daɗe yana gwagwarmaya ta sarauta kusan shekara nawa, sannan Allah ya ba shi shekaru masu albarka, shekara wajen 92. Allah ya gafarta masa, Allah ya kai rahama kabarinsa. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya kankare masa zunubansa. Sannan kuma akwai ƴan uwana, wata ‘ya'yana kenan, da aka yi musu ta'addanci a Edo, wanda yake na je ne musu ta'aziyya domin ƙauyenmu ne, tsakaninmu da su babu nisa, duka ‘ya'yana ne.
Su waɗanda aka kashe.
Su waɗanda aka kashe. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala, su su bakwai ne, muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya karɓi shahadarsu, Allah ya kankare musu zunubansu, iyayensu da ƙannansu da yayyansu da mu kanmu iyayensu, Allah Ubangiji ya ba mu haƙura da juriyar rashin da aka yi. Amma ba ƙaramin rashi aka yi mana ba, kuma an mana ta'addanci. Babu abin da za mu ce sai dai mu ce za mu bi wannan shari'a sau da ƙafa. Waɗanda suka yi mana ta'addanci a tabbatar cewa an musu hukunci daidai da abin da suka aikata. Kuma muna daɗa jan kunnen sauran jama'a da suke kudancin ƙasar nan irin ta'addancin da ake mana mutanen arewa. To fa daga wannan karan fa abin ya ishe mu. Gwamnati ta ɗau mataki, gwamnoninsu su ɗau mataki, shugabanninsu su ɗau mataki a kan mutanensu. Domin babu shakka mu mutanen Kano an san mu da alkunya, sannan an san mu da juriya, an san mu da haƙuri, sannan an san mu da karamci irin na baƙo. Duk mutumin da izo jihar Kano zaka ga cewa duk abin da yake so zai yi na neman kuɗi. Babu kuma kasuwar da za a ce ba zai mallaki waje ba, tun daga sunan mutanen su ba a kasuwoyin ba inda ba su mallaki wajeje ba. Ga su nan idan ka duba gidaje, sun yi gidaje babu iyaka. Saɓanin mu a cikinmu, duk wanda yake kudancin ƙasar nan da wuya i mallaki gida nasa, da wuya i mallaki kasuwar rumfar kasuwa. Abubuwan da ake dai na gargajiya idan ka je mutanen mu su suke yi. Maganar sai da adudu, maganar gadi, maganar yankan farce, magana dai na fawa da sauransu. Amma mu nan sun zo sun miƙe ƙafa, saboda ba dan wani abu ba, muna da karamci, saboda mu mun koyi karamci ga mutanen Madinatul Munawwara, waɗanda yake su suka karɓi baƙuncin ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallama tare da magoya bayansa, tare da al'ummarsa maza da mata.